Rayuwa. Wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zana-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shiri bulali kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Ya Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, Universal gida gida ɗakin kowa. Baby nice. Asma'u ya shi da ce miki ai malama Universal kuma na sha na sha. Eh, a ji daɗi garkuwar masoya ta duniya. To masu sauraro, kamar yadda aka sani, a tare da ni akwai uwa a cikin wannan shiri mai albarka wadda take ba mu gudunmawa, Malama Hadiza Tijjani mai atamfa, barka da shigowa.
Barkan ka dai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku. Allah ya sada mu da
Amin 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 amin. To a hannu guda kuma akwai Alshak Sayyadi mai ɗinki, ya hana ni ɗinki, yana ta ganin ɗinkuna kuma tunda ya hana ni ban ji bar. Malam Ismail Unique Fashion Designer. Eh, haka kawai ya ce wa inda na ɗinki to a wani dalilin ma dai ina jin ka Unique, barka da sauka, ashe kana jina.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To na auna kyauta ban yi ba tun da kana na daina irin na dada ɗin nan ne da kai nake dan burkitowa da ke sakowa.
Ai kuɗaɗen nan so nake ki kwaso su, akwai marayu da suke buƙata.
Gaskiya ne, ka san ai tun da muna so da mun mu gina babban katafaren gidaje na marayu da waɗanda suke da buƙata ta musamman. Insha Allah muna da wannan yunkuri da kuma Gidan gona da muke so mu, saboda yawanci 'yan mata da samari suna ɗauka su sai musu kaji da waye su yi musu wayo. To idan Universal ta gidan gona, duk wata a nan za a je a rinka gwangwajewa. Ki ci kaji in kina gidanki, a gidanki mai gidanki bai sai miki kaza ba wata ɗaya wata biyu, ki taho kamfani. Ki zo wajen Universal a fige miki. In kifi zaki ci ma dai gashi nan, Allah ya sa ma an samu dawi su ma duk zaki iya haɗa ki ci.
Insha Allah.
Allah da muna nan dai ku taya mu da addu'a. Allah ya amince mana. To, a hannu guda kuma muna tare da mai girma tsohon mai shari'a alkali Faruk Ahmad, wanda ya shigo tun a makonni da suka gabata domin ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa. Mai shari'a, barka da sauka. To, ga wanda ya tara a cikin shirin wannan rayuwa, mun ɗauko batu ne tun abin da ya shafi yadda ake gina aure, yadda ya kamata a ce an tsara aure da mai neman auren da waɗanda aka je neman auren a gurinsu, da kuma yadda auren ya kasance, da kuma abubuwa da suke faruwa musamman na zamantakewa, wanda muka yi bayani cewa yawanci akan samun matsaltsalin aure, mutuwar aure. Zaka ga an yi auren wani ba bisa ka'ida ba, an sauka daga doro na shari'a, sai kaga an samu matsaloli. Mai shari'a yi mana bayani akan yadda aure yake da yadda zamantakewa take da haƙoƙin miji akan mata da haƙoƙin mata akan mijinta, da ƙaddara idan ta kasance an rabu, aure ya kasance an rabu, waɗanda ya kamata su riƙe 'ya'ya da waɗanda dangin uwa, kamar da mai shari'a ya faɗa, su ne suke da alhaki da uwa ta riƙe 'ya'yanta. Wanda muka gangaro muka gangaro muka zo ga waɗanda suke rabuwa lokacin da matan suke da juna biyu, wanda mai shari'a ya faɗi yadda rabuwar take kasancewa da kuma ƙa'idojin rabuwar, da kuma rabuwar da ake yi da 'ya'ya, iyaye maza su kasa, wasu daga ciki su kasa ɗaukar nauyin ragamar 'ya'yan nasu, da yadda mai shari'a ya mana bayanin yadda ciyarwa take da yadda ya kamata su 'ya'yan a kula da rayuwarsu ta kowane ɓangare. Muka taho muka taho muka zo muka yi bayani akan abin da ya shafi matan da mazan waɗanda auren ya rabu, dalilin 'ya'yan suke kasa yin aure. Sai ka ga dan kina da ɗa ba za ki iya tafiya da shi wani gidan ba, shi ma wancan ba zai iya ɗaukar miki 'ya'yan ba. Wani lokaci yana da 'ya'yansa, shi ma yana da mata, in kin zo kin ɗora masa 'ya'yan a samu matsala, ko kuma an tafi da shi in tana da abokiyar zama a ta gori ana agola. Mai shari'a mana bayani ce a kan samu ya fi kyau a ce dama kar ki tafi da wani ɗan gidan wani. Shi ma ɓangaren namijin in ya rabu da matar tasa bai da wata matar, kan ya samu wadda za ta zo ta aure shi ta riƙe masa 'ya'yansa, shi ma na wata cakwakiya ce, rigingimu dai duka gaba ɗaya, wanda muka ga cewa ya kamata ma duka a yi haƙuri a zauna lafiya. To, tafiya ta tafiya sai muka ce bari mu ƙara waiwaiwa mu ga shin shi sakin ma da ake yi akan ka'ida ake yin, saboda akwai kalamai da wasu daga cikin mazaje suke wa matansu: jeki na sauwaƙe miki, in kika tsallaka ƙofar nan aure ya ƙare, ko kuma in ya je ya bugu ko wani abu zo ce yayi saki yayi saki, ya ta dobulin ɗin saki. To jiya mai shari'a ya mana bayanin wannan saki da irin yadda sakin yake, da kuma yayi batu cewa saki ba a wasa da shi, in dai ka riga ka ce kayi saki, ko mai shari'a, ya tabbata. To kuma sai muka shiga batun cewa wannan saki da za a ta yin mutum ya saki matarsa wajen saki nawa amma a ci gaba da wannan zaman, ka ce wannan zama ba shi da kyau, haramun ne, kuma duk wanda aka samu yana wannan ma a ka'ida ma sai an hukunta shi, akwai hukunci babba a kansa.
Sosai kuwa.
To mai shari'a, wannan dai gaban miki ana ta aiko da tambayoyi da sauran bayanai, inda kuma yau za mu fayyace wa masu sauraro cewa maza fa su ma fa suna idda. Ko mai shari'a?
Da ƙwarai kuwa. Ai buge ne, lokaci ne ke kawo haka.
To, mai shari'a, kafin mu je ga maza suna idda, akwai abokin tattaunawa Ismail. Ban sani ba ko akwai ɗan abu da zai ɗan tofa, tunda in muka miƙo maka abin magana fa gaskiya sai mun karkare tukunna.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya kage mu, ya ba mu ikon shigowa wannan shiri namu na wannan rayuwa mai albarka. Hakikanin gaskiya abubuwan da mai shari'a ya farfada jiya sun ja hankalin mutane da yawa. Ni kaina jiya da ban samu shigowa ba, na sami kirori da yawa, ba kira ba, akan abubuwa da aka faɗa. To gaskiya duk wanda yake so ya duba ya ji ya ƙara maimaitawa ya ji abubuwan da aka tattauna na jiya, sai ya tafi shafin da FM ya duba ya gani ya ji. Saboda me abubuwa da yawa gaskiya bani da lokacin da zan Ta yin forwarding, ina ta tuttura wa mutane.
Gaskiya ne, Manaja Garzali Yakubu. Gaskiya ne.
Gaskiya ba lokaci, amma in ka je can cikin kwanciyar hankali Zaka ji komai.
Zaka ji.
Eh, to shi isa ni a nan wajen mai shari'a abin da zan ƙara dubawa a kai akan maganganun da mutane suka ringa yi jiya. Na farko zaka duba ka gani mutane suna ta tunanin mata su suke causing ɗin problem ɗin da za a zo a janyo a ce an sake ta saboda rauninta. Ni kuma na ce ba haka ba ne, saboda shi namiji garkuwa ne ga mace. Me isa aka ce ya auri mata huɗu? Saboda me? An san zai iya ne. To wajibi ne a matsayinka na namiji da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya baka dama har ka iya control ɗin mutum huɗu a gidanka, ya kamata a ce ka san yadda za ka zauna da mace. Su rauni ne da su, kuma Allah ya riga ya faɗa a ƙashin haƙarƙarin namiji na can ƙasa aka halicce su. Kuma in ka ce za ka miƙar da su, dole sai dai ka karya su. Kuma shi isa aka ce ka bi su a yanda suke, ka ji daɗi da su, su ji daɗi da kai. Kuma aka ce matayenku gonakinku ne, ku noma su yanda ya dace bisa shari'a. Amma me za ka duba ka gani mai shari'a, a yanzu mutane randomly suke ɗaukan auren. Shi isa ake ta samun crisis da yawa a kai, kuma ake samun kalamai waɗanda ba su da daɗi. Na farko, tun farko da aka ce in za ka auri yarinyar nan sai akwai kyautatawa da girmamawa Kuma da mutuntawa da 'yan uwanta.
Da mutunta.
Kuma in ka ce za ka auri mace, ba fa ita kaɗai ka aura ba, wallahi har familinta ka aura. Me yasa haka? Dole sai ka koya mata wannan soyayya guda uku. Sai ka koya mata san 'yan uwanka, da san mahaifiyarka, da san kai kanka da wa'anda suke ma'amala da kai. To kaga wajibi ne wannan, kai ki zo ki yaudari kanki ko ki yaudari mijin yaudare ki, babarsa ba ta ƙaunar ki daidai da sakan ɗaya, ke kuma kin nace sai kin auri ɗanta. Kin ga kina da matsala, ba za ki taɓa yin abin da zaki burge ta ba. Kannan miji ba sa ƙaunar ki, ki ce ke kin nace sai kin zauna da ɗan uwansu, wallahi ba za ki taɓa jin daɗi ba. To irin wa'annan abubuwan suna kawo matsaltsalu da yawa a gidajen zamantakewar gidajen aurenmu. To ya kamata a ce mu maza mu yi haƙuri. A duk lokacin da aka ce mace ta yi ma wani abu wanda bai dace ba, ga hanyoyi nan gabaki ɗaya da aka ce kai musu hukunci yanda ya dace. Kuma aka ce in ranka ne ya ɓace kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka shingida, in kana shingida ka kwanta. To kaga wannan riba uku ce a tattare da kai a matsayinka na namiji. Kuma sannan babu gadara a aure. Ita mace da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya azurta ka ya ce ka ji daɗi da ita, ta ji daɗi da kai, dole namiji sai ya rayu da mace. Haka zalika namiji, mace ma dole sai ta rayu da namiji. Kuma ba wani abu da wanda ba shi da opposite ga baki ɗaya. Allah ne guda ɗaya, shine ba shi da wani abokin tarayya, shi kaɗai ne. Amma kowane abu da ka gani a rayuwa guda biyu ne da ɗan uwansa. To wajibi ne kai a matsayinka na namiji ka yi haƙuri. Haƙurin nan shi zai bayuwa ka samu nasara a tattare da kai, ta girmama ka, ka kyautata mata duk wani hakinta, ka sauke mata daidai gwargwado da inda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai sa ka iya. Kuma babu gadara. Abubuwa guda biyu ba a musu gadara. Na farko, abin da ba a yi musu gadara, da fitsari da kashi ba a musu gadara. In ka isa kana tunanin za ka yi musu gadara, ka tafi kana yin fitsari a tsaye ko kuma ka tafi kana yin kashi a tsaye.
Bayan gida ne.
Saboda me? Girman kanka ga baki ɗaya.
Ka sa zuciyar mu ta tashi.
Su wa'annan abubuwa ne ƙazamai guda biyu, amma dole sai ka girmama su, ka tsuguna, ka yi su a nutsuwa da kwanciyar hankali, sannan za ka samu salama a tattare da kai.
To Allah ya samu dace.
To balle kuma wadda za ka ji daɗi da ita, ka kwanta da ita, ka tashi da ita, taima girki, taima komai, amma kullum ita ce wadda za ka wulaƙanta, ka muzanta. Kuma kakka manta, daga ƙarshe ni abin da zan faɗa, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce shine lauyan mata ranar alkiyama. In ka zalunci mace a bisa hakinta da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya rubuta, ka amince, ka zo ka kawo goro da sadaki da komai, aka ɗaura muka aure, ka kai ta gida, ka ɓoye ta, ka hana kowa ya kula ta, kuma ka zo ka zalunce ta, ka ringa sakinta, kana mata saki na ba adadi, kuma ka ringa gaya mata munanan kalamai, kuma a waje ka tsara ta, ka gaya mata kalamai masu daɗi ta amince da kai. To ni a tunanina, in dai namiji namiji ne, to wallahi a inda ake gana namiji, Asma'u, shine kula da gidansa.
Haka.
Duk wani jajircewa na gidansa ya kula da shi sosai.
Da kuma wancan kalamai kamar yadda muke ta magana kalamai.
Kuma kalamai, ita mace tana son kalamai masu daɗi, masu sanyi. A haka zaka sace zuciyarta ka mallaka kanka.
Shi ma ai kamar shi ne dukansu kowane ɓangare fa kowa zai iya koya kowa abu a
Kowanne yana da wannan.
Na'am.
rayuwarsa.
Dole.
Ki koya mijinki, mijinki ya koya miki. Idan mijinki ya zamo baya wanka, baya wanki, baya kaza, baya kaza, Allah za ki koya mishi.
Ƙwarai.
Sosai ma.
Musamman idan yana son ki. Za ki iya juyawa, ke ce mukullin gidanki, ke ce komai, duk
Wani mace komai.
Shi ne ai.
abin da kike so za ki iya. Yawanci abin da yake faruwa shine mutane suna ta magana. Ranar mun yi wani taro sai ake magana cewa ko mafi abin da yake kashe auren mu yawanci talauci ne. Nace to ba mu da tsoron Allah. Saboda ai duk abubuwan da suka faru mai shari'a an samu ci gaba a rayuwa. Da na yi magana, da zaka ga mutum yana yawo da yagaggen wando, an ɗinki, an yi gamin baki.
Da me ba yi ba.
Da takalmin nan sai an manne ko an ɗinki.
Amma duk ba mu duk ba mu
Amma yanzu yana sutura, da sai ka ga mutum bai fi kala uku yake ita ko huɗu ba.
a da wannan.
Amma yanzu sai ka ga misali mutum yana da sutura.
Kai dai kawai mutanen da kana'a suka yi da warewa.
To kaga an ci gaba. Dole kan talauci, yanzu talauci sai ya sa ka ce ba za ka yi sallah ba, sai
Ba zai
Bare yiwa.
talauci ce ba za ka yi karatu ba, sai ya ce kaza.
Bare yiwa.
To akwai abubuwa da to yadda ka ga talauci bai saka kayi waɗancan abubuwan ba, to shi ma talaucin ba zai sa wai ka rabu da mata ba, ko ka rinka zagin mace ko akan kaza a yi faɗa, ko akan ashana, ko akan biredi, ko akan akwai wanda aka faɗa da ita ma akan maganin sauro ya sake ta.
Sosai ma.
Akwai ta gaya min cewa ran da suka yi aure, ranar ana washe gari ya kawo fara ya ce ta dama masa, sai da aka yi rigima har sai da mahaifiyarsa ta zo, mahaifinta ya zo, duka duk saboda rigingimu. To irin waɗannan abubuwan ana ta aure, ana nuna aure ana yin shi ba a doron tsari ba, dole mu rinka samun matsala. Mai shari'a, ina ga bari mu dawo gare ka, mu duba batu da muke akan batun saki da ake ta magana a jiya, wanda mutane da yawa abin ya ɗaga musu hankali. An ce namiji yana idda. Ya yake yiwuwa a ce namiji ya idda wanda muka san cewa mace ce mai idda? Ta ina ake samo namijin da zai idda?
To ai wato luga ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil. Wato ba idda yake kai tsaye ba. Kai ne mutum yana da mata huɗu. To sai ya saki ɗaya.
Na'am.
Misali tana da wata ciki wata ɗaya.
Haka.
Kuma iddata ta haihu. To zuwa wannan fire babu dama ya karo wata har sai ta gama iddan nan. To kaga idan tana yi shi ma sannan zo an zo aure za a ce akwai idda.
Akwai idda.
Mata ta shafe shi.
Wato ta idda ta ce ta shafe shi.
Indirectly ne ta shafe indirectly saboda
Yanzu kana nufin mai shari'a duk da muke ganin mutum sai mutum ya yi aure ma ya saki mace a ce kwana wata ɗaya da sakinta ya je ya auro wata?
A idan ba wata sa ɗaya biyu ai ba wani abu.
A'a, mai mata hudun muke magana.
Mai mata huɗu idan misali idan ba daidai ba ne ya kamata ka san abubuwa ne da shari'a ba ta bi kuma ba a zuwa gaban shari'a. Abubuwa ne aka bar haka aure da addini aka bar shi kara zube kamar ba wani mutum. Amma lokacin da yake da kulawa ta magabata, ana da wata hukuma ta musulunci ko gwamnatin ta musulunci ce mai kwari, ai ba za a bar mutum wannan ba, domin shi ne dalilin wannan hizba da ake magana. Ya muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna da iko su hana su umarni a kyakkyawan abu kuma su hana a mummunan abu. Shine amfanin su. Babu irin wannan hukumomin, amma a karkara akan samu, don da yawa kan zauna a kotunan da suke karkara, kotunan musulunci zuwa ƙungiyoyin misali a hizba da ƙauyuka da ƙungiyoyin masu wa'azi suna kula da wannan abu ɗin.
Ana faɗakarwa.
Cewar eh mutum ba gashi da matarsa ya yi kaza ya kaza. Ko wasu ya da ita.
Za ka ga wani lokacin matar fa bata daɗe ba, matansa uku huɗu sai ya saki ɗaya.
Eh.
Za ka ga irin dan ya bata haushi ma da takaici.
A nan a Kano a cikin abin sai ka dinga ɗauka kamar fasinar abu ne, ba haka ba ne. Abu ne wanda ya shafi addini. Sai addinin musulunci ne ya ce daga wannan hudun ba za ka kara ba.
Addini shari'a ce. To yanzu malam kenan idan mutum ya ƙara kenan ya yanayin auren ya kasance?
Ba haramun ne tunda bai kamar mutum ne.
Kenan ya zama mai mata biyar kenan.
A'a, ba mata biyar.
Kuma ya haram.
Daga inda mutum ke da mata huɗu ya ƙara ɗaya, wannan auren haramtacce ne, babu shi, shari'a ba ta da shi ba.
To kwakwarkwara.
Wannan hudun na baya da isu su ne halattattu, amma na biyar ɗin nan ba halattaccen aure ba ne. Ba za a yi shi ba, daidai ba ne.
Subhanallah. Eh.
Abin da kake nufi kamar idan bata gama idda ba kenan ko?
Eh, ai kin san wani kamar yadda na faɗa akwai wanda zaka ga ce huce haushi irin ya fitar da ita irin zai
Na'am. Eh.
Eh, gobe ma sai in wata mace mai eh
sauri eh gobe ma sun ita ka tana ce ai kamar hula ce
Kamar riga ce?
to ba ne.
in na cire ma zan iya canjawa.
Lalle idan mata ta biyar ce, ta huɗu ce ya sake ta, to lalle ya jira ce idda.
Sai ta yi idda. Na'am.
Ka ganin waddatul madalaka salatu qur'an.
To amma mala, akwai lokacin da ka kuma a lokaci guda zaka ga cewa mutum yana da mata hudun, sai ka ga ya saki biyu. Zai iya aurowa shi ma a wannan, ko kuma duk sai sun gama idda?
A duk wanda suka mai idda, ana ma idda ake yi.
Duk dai idda ce dai.
Ita da ake ji a idda ce ta idda kaga ta rabu da mutum, saboda idan yana da mata huɗu misali, ya zo ya saki guda biyu, ya sake aure guda biyu, kaddara ya mutu, to kaga mata shida zai su mata suka za su mata kawai.
Mata shida, subhanallah.
To kaga ba daidai ba ne, ya zo mata shida za su ko mata shida.
Kuma shi kaga ba basara ke ba ne bare a ce.
A ko su sarakuna ai wannan kwanki bayan ne, abin nan ne ya sunan su kwanki bayan da abin da turanci su ne ake kira kwarkwara.
Kwarkwara.
Kwarkwara shine ai nace kaga wannan.
Wannan malamai sun ta an ta rigima da wannan, da yake ba layin mu ba ne, layin masu fitawa ne.
Na'am.
An ta rigima da yi kowa ya kawo dalilansa tun lokacin mun riga shi Abubakar Gumi, an taɓa irin wannan fatoyin da yawa.
Haka ne. Haka.
Tun muna ai biyu za a yi abu nan aka ta yin wannan, a ce ga an yi a biyu zari, an yi a nan Kano da Malam Ibrahim.
Ana ta dai dan wannan.
Ana ta yi, malamai manya suna ta kowa yana kawo su, wasu ce kaza, wasu ce kaza.
Duba al'amarin. Haka to Allah dai ya sa mu dace, Allah ya ba mu daidai shine kawai.
Yanzu ka ga mai shari'a, kamar yadda kake faɗa yanzu, akwai macen da take da doguwar wannan idda, kamar wadda kwata-kwata ba ta ma jini,
Yadda
Amma ta yi
kuma wata ita ce matarsa ta huɗu. To shi kuma sai ya jira ta duk sai lokacin da ta yi.
Kamar ya ba ta jini.
Eh, akwai wadda ba ta period kamar zuwa yauwa.
Kamar in ta haihu. Akwai matar da in ta haihu sai ta yi yayi sannan take sake yin period. Kamar daga wata ɗaya kaga za ta iya shekara 2 ma bata yi yayi ba.
Ba sai ba.
To kuma ita wannan
Kuma
Ya za a yi kenan?
hukuncin ta hakan kenan.
ƙa'idar dai fiye ta ne ai ne Allah da ya faɗa dai Qur'ani suna wani cewa wani ƙallon ta rabu sanin sarauta Qur'an.
Mai shara, kamar to kuma idan
Mace jini uku ne, shine wanki uku, ba wata uku ba.
Shi ne ta yi da.
Wasu an gaba salatu a salatu Qur'an busha, wato kamar mace ta haila ta kuma yi ta su uku.
Eh. Na'am.
To shi kenan, dama ai wankin mahaifa ne cewar babu wani abu.
Ba wani abu.
To amma
To idan ku babu wannan, dole wannan mata tana cikin period din idda har zuwa ƙarshen ta yi ƙwarai.
Har sai ta yi yayi.
Mai shari'a, ni tambayar da nake so in yi shine idan ya kasance matan nasa a ce babban mutum ne, duka manya ne. To sai ya kasance ita matar wadda aka sake wata kila uwar gida ce ko kuma wani abu misali ta ma daina al'adar. To ya za a yi? Mun dawo muna wancan batu akan abin da ya shafi saki musamman na mai mata huɗu.
Eh,
Aka ce idan ka saki ɗaya kafin ka ƙara aure sai ɗaya ta kammala iddarta ko?
ya kamata.
In kuma ka yi ba daidai ba wannan shi ma ka shiga wani yanayi, ka yi laifi.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mutum ya zo yana da mata biyar kenan. Mata ƙwarai kuwa, mace idda bai na so kace domin idan wani abu ya zo ya shafi gado ko ya mutu ko abu, to kaga dole
Haka ne. Na'am.
Har ita wannan matar wacce aka riga aka saka ɗin bata gama idda ba har ita za ta.
ya ita har ita tunda bata gama idda ba ne suke ta. Saboda kuma ya auro wata, kaga za a zo a ci an raba gadon mata biyar, to sai ai mamaki garin ya mata biyar suka samu. To wannan shine
To.
Allah sa a dinga kiyayewa da Allah ka gyara.
Ha, wannan rayuwa kenan. Abubuwan na mai shara.
saki ne ake yi na wato wanda shari'a musulunci bai ta da shi ba, na kai tsaye mutum abin da ya ga dama ya da matarsa kamar hula, yana takamar cewa da ya saki tina da kuɗi zai je zo da ita. Kuma gaskiya dole kullum abin da kyau dole iyaye da malamai su kula, domin iyaye suna contribution da yawa.
Na'am.
Mutum an san mutum ga yadda yake ga halinsa, duk sai a da wannan saboda abin da ya zo da shi.
Da aka da
Wani kuma yaron ba shi da komai, amma ba shi da wani abu da za ka iya makala masa sai dai rashin kuɗi.
abin da ya zo da shi su iyayen Allah Allah suke
Shi kuma rashin kuɗi ba shi ɗora kansa ba, Allah ne ya ɗora masa.
‘ya'yansu su tashi.
Kuma ba mamaki gaba i kuɗin ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Domin shari'a, kamar nan da kake faɗar maganar kuɗi, ka yi mun susa ne yadda yake mun gaiƙayi. Ka san abin da yake faruwa a yanzu, gani mutum yake yi kuɗi kawai kai kaso, in kai kuɗi kai kaso, in kai talauci kai kaso a wajen wasu.
Mm.
To amma ni a tunanina a yanzu, in kaga kana sana'a kana samun naira 50,000, 10,000, 20,000, to Allah fa kuɗin kashewa yake baka.
Ƙwarai kuwa,
Kuɗin arziki a dunkule suke zuwa, mai shari'a.
gaba ɗaya kuwa.
Saboda me? In za a tambaye ka a yaya kake tara wannan kuɗin har ta kai yawan wannan dukiyar, baka sani ba. Su a dunkule suke zuwa, tunda kaga za mu yi bankin ƙasa, za mu yi adashi, za mu yi waye, mu ta tunanin za mu yi Kuɗi kenan anan kana nuna mana gabaki ɗaya duk wanda yake neman kuɗi tsakanin namiji da mace gabaki ɗaya, duk kuɗin da kaga ka samu kana buƙatar rayuwa, kana ci da iyalinka daidai gwargwado, to wannan fa kuɗin kashewa Allah yake baka.
A ina, ƙwarai da Sosai.
Kuɗin arziki a dunkule suke zuwa kenan, mai shari'a.
Allah ya sai ga wani abu rana ɗaya.
Na'am.
Dare ɗaya Allah.
Ba Tsammani ta Hausa da rana ɗaya Allah kan yi bature. Sai Allah ya kawo abu rana ɗaya. Wani na taɓa samun kai irin wannan haka kurin ina zaune wani zo ya kayan wata shawara ga kaza ga kaza, na ce to sai ga yadda wasu kuɗi maƙil Allah ya kawo lafiya lafiya.
Akwai ragowa har yanzu mai shari'a.
Kowa yanzu.
Ai, shiga cikin aljihun mai shari'a. Ni ne ke son buɗe gidan gona, mai shari'a.
Shi ne.
Ban sani ko daga nan ka tashi
Shi ogan ya san komai a lokacin. Ba ni da komai. Ina gidan da nake ma gidan da gwamnati ban haya nake. Amma yanzu na wani.
Kan turwa shi aka ce ya san komai.
Ya san komai.
A to za mu ɗauko shi mu tawo, mai shari'a.
Zo komai ya sani. Dan sai ga shi mutum Allah ya zo ya hore maka abin da ba kowa yake da shi ba.
Gaskiya ne, mai shari'a.
Kai Allah ya haka kuɗi kana zaune. Ya sake wani kuɗi ba wai ya ki har ba, a'a. Wallahi kana zaune lokacin
Allah ya bullo maka.
Allah sai maka hanya.
Bullo ma wani abun ba zato ba tsammani sai ka samu.
Gaskiya ne.
Shi sa aure yake da
Mutane za su haƙura da neman yaki halal ɗin yaki halal.
Wallahi ni kai na aure ne ko alilo ban kashe.
Saboda shi arzikinka ina neman ka an ce fiye da yadda ajalin ka ba yake neman ka.
Wallahi. Matan zan aure ina biyu ki bani da komai, riga ta biyu, sai dawo aka zo wani mai kuɗi ya baka abu, ƙarshe abu iyo ƙarshe dai aka zo aka neme ni dai dole aka zo aka aron kuma ban komai ba haka. Amma ko yanzu ba abin da ba ta da shi.
Alhamdulillah.
Sadaki kawai ka miƙa ne.
Sadaki kurum, ba abin da ba ta da shi. To da haka lamarin Allah yake, za a yi mamaki tsaron wanda ya zo baka da komai sai Allah ya zo sai ma komai.
Gaskiya ne, an yi shayi ma mana, mai shari'a haka.
Ka ce wai sai lalle abu so da ka iyaye su kula da wannan, ba lalle ba ne sai mutum yana da wannan. Wala su wani kayan duk abin da ka sani ne ban yi ba, Allah ne kurin ka nabi ya sadaki Allah yi.
Masha Allah.
Shi wanda ma na aure ke cewa ashe da wani yaro cike so kaza kaza ka ji to ita kayan ma ya tarkata da aka digice ta riƙe hatta kayan duk ya yi mata Eh, ai babban mutum ne ba shahuri kuma wanda
Shi wanda ya zo neman.
Matan mutum kabarin da ake faɗa.
ba mai wasa ba. Ba mai wasa to kaga da irin wannan Ba ka ba da komai din kuma can da nake hanya din Allah bai ba, sai inda kuma daga bayan kurin Allah ya kawo wani hujja.
Aure ta ko ba ka da komai.
To Allah ya sa mu dace.
Hajiya mama, sai ki ga iyaye akan mutum ba shi da komai din an ƙi a bashi auren.
Yau da yawa ba za a ci a mai
Sai kuma daga ƙarshe a ba mai shi din, kuma shi mai shi din ba a san wata ran zai iya karewa ba.
Wallahi akwai wani wanda yake bani labari.
Wanda aka hana din sai ka ga daga ƙarshe shine ya arziki.
A'a, to ba Allah ne ke yin komai ba. Ai Allah ne, mutane su yadda da Allah kurum. Allah shi ne yake yin komai.
Idan kun yarda da addinin mutum kawai in ya zo neman aure ku bashi.
Addinin mutum da girmama mutum, ko mutane na da akwai dattijantaka. Akwai abu kuma uban ta fi so na fiye da kowa.
Masha Allah.
To kaga abu ne wanda yake dattijo ba za wata tafi so na fiye da kowa, to da mutumin da an yi abin da yasa take so ce ni ba yaron kowa ba ne. Yarinya ta ce shi kenan.
Mai shari'a, ko wani manya-manya wasu mutane 'yan kasuwa ne suka ce lokacin da suka je neman aure, suka ce wallahi irin wulakancin da yarinya ta yi musu da abin da iyayen suka yi, abin ya ba su mamaki. Sai gashi wata rana ana a kwana a tashi, a kwana a tashi, yayin yarinyar ya zo neman wata alfarma a gurin su waɗannan mutanen, suka yi mishi alfarma. Wai da ya dawo sai ya kira su, sai ya ce wai zai wannan yarinyar ya batun auren su da shi. Ya ce shi wallahi tallahi ko ɗaura masa ita akai, ko ɗaura aka yanzu ba zai shi mutumin ma ke ga yake faɗe ki ta sai yanzu ma ya gane ta Allah ne ma ya taimake shi ma bai aure ta ba. To kaga irin waɗannan abubuwan suna da yawa.
Wanda sani almajiri ne.
Auren mutum da kuɗinsa ya dawo daga baya kuma ya talauci, a zo ana cewa ke shi ma mai
Almajiri ne ya zo garin nan.
Kina auren sa komai ya ƙare.
Yanzu babban mai kuɗi ne, ba sai na faɗi sunan muhimmin mashahuri, ya je neman wata saboda yana haya a gidansu, wulakanci da ce babu. Daga ƙarshe Allah da ikonsa ya zo ya zama mashahuri mai kuɗi ya
Subhanallah. Kuma sai kaga ana cewa dama dama.
Ubanta yana a lokaci tirsasa ta aka yi auren, amma bai kuma ba sai aka yi 'ya'ya. To manyan 'ya'yanta inda Allah ya taimake ta, manyan 'ya'yansa manyan 'ya'yanta ne.
Na ta yi.
Amma ya rabu da ita kuma bayan da ta koma yanzu.
A yi mata nisa.
Ya mata nisa.
Amma da tun da 'ya'yan suna nan.
Sai dai ta ci arzikin 'ya'yan.
Saboda haka irin wannan ba a san menene ba. Kuma wata idan ta dage, in dai mutum ba wani banza wani mara kirki ba ne, mara addini ko wani abu, Ko ɗan shaye-shaye ko wani abu, to shi kenan sai a ƙyale ta, ai musu addu'a ce to shi kenan ku je, Allah Allah ya sa albarka, sai ga auren yayi albarka.
Sa albarka.
Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyawun aure, mafi alherin aure wanda aka kashe kuɗi kaɗan. To ka gani?
Za a sha kuma wahala a wajen yi.
Ni na gani na shiga cikin saka aka yi ban kashe kuɗi, Allah sai ba.
Wato kai ba mai shari'a kayan na shari'a
Ina da likita ɗaya, ina da lauyoyi guda biyu. Da wasu likitocin ba guda sake tasowa. To me za a ce banda Allah?
Wallahi sai
To, alhamdulillah.
Ko ba hana baka kashe ba.
Kai shari'a ba.
Wallahi shi ne ai jin mutu ganin kuɗi ita ce. Kuma wanda ta zo mai kuɗin ta baro ta gudu ta zo inda nake.
To ka ku ai duk
Ba da ko sisi ana ta.
Masha Allah.
Kuɗin gaba ɗaya da kuɗin nasu aka yi auren.
Eh, ai ko mai kansa ne ko ƙarshe kansa aka zo da aka kuma shi dattijo ne ta ba shi tun daga wani yaro can da ke ci akwai wani yaro daga biyu ke da yake rigarsa biyu ke ga shi.
Kai shari'a.
Sai ka ga irin wannan ke ka ga irin wannan a lokacin mutane ba kuɗi, ba kana'a.
Ba Labari.
Ba kana'a kowane mutum.
Ga masu sauraro, mai shari'a, sun fara kiran mu. 08090420885 shine layin maza. Mata su kira mu akan 08066200885 ko a turo sako akan 07052530029. Cikin shirinmu na wannan rayuwa inda muke tare da mai shari'a Alƙali Faruk Ahmad da ke mana bayani akan abin da ya shafi auratayya. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Barkan ku da aiki.
Barka dai.
Ni tambaya ta ita ce.
To.
Mijin kanwata ne, idan suka samu matsala sai ice shi wannan in ya tashi sakin ta saki uku zai mata.
To.
Mai idan ya tashi rabuwa da ita ne zai yi da ita irin dai kalaman nan, jahila, wane ne wane ne, kuma shi ya tashi saki saki uku zai yi, yanda ma idan an tashi ba damar yin komai. To ana haka kullum haka kullum haka, kuma ran nan dai da Allah in za a rabu ya rubuta mata ita shi wane wane ya sake ta saki uku. To shi ne daga baya sai ake ta cewa wai ai za a iya mai da shi saki ɗaya a zubar da guda biyu.
A zubar da guda biyu? Waye zai zubar? Wata shara da za a kai su?
Na?
To shikenan, bari mai shari'a ya wannan ɗinki.
To.
Ka ji fa mai shari'a, la ilaha illal, ana cakwakiya.
Abin da yake faruwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam
Kin ga wannan da baki ya dinga kira sakin.
Idan mutum idan mutum ya sake so uku ana cewa biɗa ne, sai a mai da shi guda ɗaya.
Har sai da ya zo wallahi. Niyya.
To amma da abin ya zama wasa lokacin sai na Umar radiyallahu anhu, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, khalifa na biyu, sai ya ce a duk wanda ya saki su uku to ba wasa. Saboda haka Imam Malik, mummunan ga Malikiya, abin da Imam Malik ya ɗauka, duk mutum da ya saki so uku lokaci guda to ya riski ba wani gyara. Ana kawo da diyan gyara amma ba daidai ba ne. Za a kawo rudu ko fuskar shari'a dai yayi inda ya fuskar shari'a mutum je gaban isa aka gaban shi ko gaban abu aka samu cikakkun shaidu ko zo ya kira da kansa ya ce na sake za su uku, to gaskiya za a zartar da saki uku nan, babu wani magana gyara da za a yi.
To, ka san akwai wasu waɗanda suke zuwa zaka ga suna nan wasu wai a har tafiya ake ana neman fatawa a gurin su, suna nan a wasu garuruwa. Sai su je idan wai aure ya wannan sai su gyara maka shi. Wannan abubuwan mai shari'a ya kamata a gaya mutane.
Na taɓa samu wani unguwa.
Wallahi wai masu fatawa suna tsin suna.
Suna unguwa ko sai a ce sai a yanka, wani malami ce a yanka a menene a menene.
Inna lillahi, zai sha Fate-fate kenan a gidansu.
A koma, to ƙarya yake ba.
Hello, salamu alaikum.
Ya saku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Hajiya Asma'u lunguna lunguna da ke da malam ne muku fatan alkhairi.
To muna godiya, kai kuma ya shaguna shaguna.
Gaskiya ne. Kamar kin san yana cikin kantin kuwa.
Wakilin wato. Aha.
Da su da farko wakilin wato ne sarkin samarin Fulani ya naji gurin ga.
To kana jin mu da mai shari'a dai ko?
A mai shari'a ai yana abin da muke so, domin shi wannan rayuwa cikin irin wannan rayuwa a dala.
Na'am.
Wanda inda za ka saurare za ka ga cewa kamar inda nake faɗa kullum, zai taɓa ka, zai taɓa garinka, zai taɓa ƙasarka, zai taɓa jiharka, ko ina yi kan taɓa mutum.
Shi ma kaga yawo yake kamar ni kenan.
Kamar yadda kake yauwa, shi ma mai shari'a kin ɗauko yana yawatawa ta ko ina. Wato wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, domin mafi akasari cewar za a ga cewar malam rayuwar mu kamar ta bambanta da ta baya. Malam, wani irin jan hankali za ka yi akan irin wannan rayuwa wanda za a ga cewar da mutum kamar mu Fulani Za ga cewa ya tafi makarantar allo, ya je ya dawo, ana dawa zai tare da matarsa a cikin bukka, a ce ga matarsa. Kaga an zauna lami lafiya, sai mutuwa ce za ta raba, kuma sakamakon za a ga yanzu an samu wannan bambanci. Wani irin jan hankali za ka irin wannan ɓangaren? Allah ya mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Ni na koma garin gurin ga ina tare da ku.
To, jan hankali.
To, jan hankali shine dai ai biyayya ce da iyaye, shi sa da an zo an yi mutum da abin da iyayen suka ce sai ya bi, kuma shi ya umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma umarnin Ubangiji. Wallahi wa rasul, kuma Allah kuma aike ka bi iyayen kuma wali ihsana. Ba Qur'ani ce lalle lalle mutumin da ake ke bin Allah da Annabi to ya zama iyayensa su ke bi akan abin da ya shafi wato daidai rayuwa gaba ɗaya.
Rayuwa ba.
Biyayya ce da ake yi. To kuma yanzu abubuwa sun dawo kamar inda mai gabatarwa ta magana wajen auren ana samun cakuɗe-cakuɗe. Da abu ne zirin ake yi tsakani da Allah, ba cakuɗe. Ita matan nan wanda mijinta ba wanda ta sani, ba inda za ta, ba kawaye, ba fina-finai, ba Ba waya, ba abubuwa, Saboda haka duk inda ta zauna din abin da aka nuna mata, uwarta su sun ba ita kanta uwarta ta shekara wata ba sai kanwar uwarta ko yadda ko kanwarta ko kakarta za ta gaya mata duk gaskiya.
Ba waya. Ba social media.
Kuma shi wannan su kuma iyayen da aka kai musu yan nan za su ɗauki yan nan tabbatin su, ba uwar miji ta tsangwame ta ce duk abin da miji ya zo gugu ya kare gindi komai ita yi matarsa yake ba duk ba wannan, sai ta kyautata mata ba fiye da yadda ta haifa.
To wannan sako ya ce, mai shari'a, Allah ya taimaki malam, ni dai ina da aure kimanin shekara 30, amma wallahi ban taɓa son mutumin nan. Kuma kullum burina a raina ya saki ni, amma na rasa yadda zan yi. Tofa. Akwai irin su da yawa fa mai shari'a, jiya ma ka ji wata ko? Ka ƙara ja musu kunne.
To abin da za ki ki ɗauki ki dubi Allah. Ki dubi Allah tun da Shekara 20 ko 30, ai kuma in kin tafi ina za ki?
To akwai mai 15 ma mai shari'a.
Yanzu kaddara ma a ce da yara, ai sai ki bawar Allah, ai ibada ki bauta Allah kike, ki cire wannan maganar soyayya ki ajiye toje ɗaya, ki mai da abin ibada, tun da auren ibada ne. Allah kuma za ki samu aljanna ta nan. Kai ki yi wani duk abin zai bata miki, ki haƙuri, ki biyo, ki dubi Allah, ki san wannan abun nan ibada kike yi, ba wai zuwa kike dan abu kyautata tun yana kyautata miki kuna tare ba nan biki kukan yana kyautata biki kukan yana zalunta ki ba, kuna zaune lafiya, ki bar ki ba wa Allah. Mai wane yana son ki in ba kya son sa, shi kuma duk abin da zai kyautata miki to kai ki faɗa wanda kuma yanda ba kya so.
Kuma in kika tarereye shi ma ko wani halin ne da shi duk zai gyara tunda akwai soyayya.
Shine kuma idan ke ka tafi wani gurin sai ta yi wancan da kike so ke son sa kike son ki ba, sai ya wahalar da ki. Wanda ka zauna duk mata, wani mutum ya taɓa bani shawara, wani mutum dattijo ne, na ce zan yi aure, zai ci to baka shawara, ya ce duk matar da ka auna an ka je neman aure, duk matar da ka ga ta fi son ka to aure ta ko da ba ita kake so ba, wanda ka fi so sosai sosai to kai ba da ita, in ba ka sai za ta wahalar da kai, amma wanda ta fi son ka
Za ta kula da kai.
To kaga ba wani hadisi ba, amma abin da ne wanda yake wato kula da mutane.
Ko ita mace Wanda ifi son
Wannan sako ya ce, mai shari'a, ga wani saƙon duba da yanayin lokaci. Salam, fata alkhairi a gare ku. Mai shari'a ya ce idan ya zama mai mata huɗu ya saki ɗaya saki uku fa sai ya yi iddar? Sako daga Alibaba.
Ai ba shi ne zai wato in disguise idda je ta shafe shi.
Idda ce sai an gama idda tukuna, kaga kenan ka taya ta.
Auro wata wacce bata idda ba. Domin halin mutuwa ko da zai mutu kaga zai zama an zo da bangaro sai a ga mata biyar ne da shi. Za a yi ta mamaki a musulunci a an zo an san dai mata huɗu ne. So daga sai ya haƙuri tun da yana guda uku. A gani sai ya haƙuri har Allah ya sa wannan ta gama idda sai auro wacce shigo da ita.
Na'am, to bari mu daga waya ta ƙarshe, lokaci ya cin mana. Hello, salamu alaikum. Yawa, a gurguje, a gurguje muna jinki.
Maman Sumayya ta daga Hotoro.
To maman Sumayya.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Da fatan malam zai koma gida lafiya.
To mun gode sosai. Ta bari mu daga layin maza na ƙarshe shi ma. Wa alaikum salam. Barka dai, ka kashe rediyo a gurguje, ga ba mu da lokaci ga ƙara.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ina yawan malam fata alkhairi, da fatan zai koma gida lafiya.
To muna godiya sosai.
To mai shari'a, a gurguje a cikin sakanni, ban san me zaka iya cewa ba, sai kuma wani lokacin mun ƙara kirawo ka wannan shiri mai albarka.
Alhamdulillah.
Wannan rayuwa. Eh, Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to sai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne.
To madalla, masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da juna a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shiri bulali kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Ya Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, Universal gida gida.